Allah ta'ala duk abin da ya ce yana da shi, ka yarda yana da shi, ka yi imani da shi, ka tafi akan abin da ya ce shi ne. Kada ka yi a takyif cewa ya abin yake. Allah ta'ala ya ce yadullahi fawqa aidihim, ko ya nuna cewa Allah yana da hannu. Mun yi imani Allah ta'ala yana da hannu, ya yake ba mu sani ba. To mu tsaya mu bincika, ba a bautar da mu da wannan ba. Ba wani abu na lada da zaka samu don ka tsaya bincike akan wannan, in banda ma ka kidimar da kanka kasa fahimta, saboda laisa ka mithlihi shay, ba abin da ya kama da Allah ta'ala. Sai dai mun sani duk abin da ya siffanta kansa da shi siffa ce ta kamala na Allah da ya keɓanta da shi. Sannan kuma ka siffanta shi da abin da ya dace da shi. Ba a siffanta Allah saboda kawai mutum yana da azancin magana ko saboda yana da ilimi ya gwanance a larabci ya ƙirƙiri suna ko siffa ya jingina wa Allah. Ba a yin wannan. Dukkanin siffan da za a siffanta wa Allah subhanahu wa ta'ala babu makawa sai dai ya zo a cikin Alkur'ani ko ya zo a cikin ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu hanya ta uku da ake siffanta Allah ko a sanya masa suna in ba ta wannan hanyar ba. Ina fata mun fahimci wannan. Ba kamar fiqihu ba ne a ce akwai ijtihadi, akwai kiyasi, akwai kaza. Shi babin tauhidi ba a masa wannan, wahayi ne kai tsaye yake jagoranci. Masdarin bautar da mutane wahayi ne. Maɓuɓɓugan inda ake sa mutane su bi Allah ba makawa dole sai akwai dalili na wahayi. Ku fahimce ni. Yanzu me muka idar a nan muka zauna muke karatu? Na'am, sallah. Wa ya ce mi? A ina muka ji? Qur'ani. Hafizu ala salawat, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, wa aqimis salata li dhikri. Duk Allah ya faɗi wannan ko? Duk waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ce mi sallah sun zo a cikin Alqur'ani. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ba mutumin ƙauye ɗan uwanmu ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaushe ne lokutan sallah? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da shi, ka zauna tare da mu sai na ce ka koma garinku. Ka zauna tare da mu. Ya zauna, sai manzo Allah sallallahu alaihi rinka umurtan Bilal bin Rabah radiyallahu anhu yana kiran sallah a farkon lokaci. Da lokaci ya shiga sai ce mai kira a ranar farko kenan. Duka salloli biyar din ranar farko din sai annabi sallallahu alaihi ya rinka yin sallah a farko, da lokaci ya shiga da yi sallah, da lokaci ya shiga da yi sallah, sai da aka yi duka biyar din. Gobe kuma da ta zo washe gari sai ya umurci Bilal ya rinka jinkirta kiran sallan sai lokaci na ƙarshe na yin sallah. Misali, jiya ya umarci Bilal bin Rabah ya kira sallan azahar ƙarfe 12 da minti 40. Gobe sai aka ga ya basha sai da kai kusan ƙarfe 2 da wani abu ya ce ya kira. Da aka gama na goben sai ya ce, ina bawan Allah nan mai tambayar lokutan sallah? Ya ce gani. Ya ce to waɗannan su ne lokutan da mala'ika Jibril ya zo ya gaya mu. Ai bi ma'ana ga lokacin shiga, ga lokacin fitansu, a wannan tsakanin su ne lokutan da aka yadda ku yi sallah. To kaga wannan bauta ce, shi yasa wahayi ya zo ya tabbatar da ita. To kamar haka siffanta Allah subhanahu wa ta'ala, ba a siffanta Allah da kowane irin siffa don kawai mutum yana da zalaka, yana da kaifin basira, yana iya kirkira da larabci ko da wani yare din ya siffanta Allah da wani abu, ba a yi. Sai dai abin da Allah ta'ala ce yana da shi shikenan. Yanzu mun ji ayan da ta ce yana da hannu ko? Akwai kuma ayan da ya faɗi yana da idanuwa, ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir.